Akwai wani mutum ana kira ne Commando Cousteau, wanda ya kai shekara 25 yana bincike cikin ruwa. Sai wata rana ya ga wani abin mamaki, sai ya tara 'yan jarida na duniya, sai ya ce ya gano wani abu wanda duniya ba a taɓa gano shi ba. Ya yi conférence de presse kamar da suke cewa. Ya ce ya zo ya iske ruwa biyu amma ba sa shiga cikin juna. Abin nan da ya gano, barzakhun ɗin nan, wasu suka ce wani abu ne wanda ba a gani, wasu suka ce barzakhun ƙasa ce. A'a, barzakhun ɗin nan nau'i ne na ruwa Allah ya halitta tsakanin ruwa biyu. Wasu ruwa ne waɗanda ba ɗai suke da waɗancan ba, ba ɗai suke da waɗancan ba. In tekun ne biyu, sai Allah ya sa waɗansu ruwa ba ɗai suke da su ba. In kuma teku ne da tafki, ruwan kuma suna Allah halitta ba ɗai suke da waɗancan ba. Ya aka yi aka gano su? Dabbar da ke rayuwa a cikin waccan teku, in ta shiga cikin waccan teku mutuwa za ta yi. Dabbar da ke rayuwa waccan teku, in ta shiga cikin nan mutuwa za ta yi. Shi ne barzakhun ɗin. Ya ce an gano dabbobin da ke iya, waɗanda ke rayuwa a tsakiyar ruwan da ba kala ɗaya ba ne da waɗancan, su ma in suka je can mutuwa suka, in suka je can za su barzakh. Amma an gano wani kihi da ake ce ma salmon, shi kaɗai ne yake iya rayuwa, shi na daga cikin dabbobin da ke iya rayuwa cikin waɗannan wuraren guda uku. Ya ce ya gano abin mamaki. Ko da ya zo ya conférence de presse, bari mu haɗi kamar da suka haɗi, sai an ka ce ai Commando Cousteau wanga Qur'ani ya faɗi shi. No, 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 no. Ka ce gashi nan wanda har yaro ƙarami ya san shi cikin Qur'ani. Sai an ka ɗauko an ka ga an ka suratul Rahman, an ka kama mai traduction, sai ce bai yarda ba. Ka ce to shikenan. Sai ya je ya ɗauki jirgi ya tai wata ƙasa inda ba a san shi ba. Sai ya je iske Qur'ani, sai ya ɗauka. Ya gani yawan Qur'ani yadda gyara da an kai an ka bashi. Dai yayi binciken shi ya gano duk Qur'ani haka suke. Sai ya zo ya kira kuma conférence de presse, sai ya musulunta. Alaƙar ruwa da ijazi na Alƙur'ani. Mas'ala ta biyu game da ijazi na Alƙur'ani shine cewa wato akwai Qur'ani ya ce waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Duk abin da yake da rayuwa bai rayuwa sai ta'amuli da ruwa. Turawa aka ce sun yi wani bincike, sai suka gano wani kusu cikin Sahara. Ban san ko kuna cewa kusu ba ko bera, ban san wanda kuke amfani da shi ba. Bera. To wani wuri ana ce mai kusu, wani ana ce mai bera. Sai suka gano wani nau'i na bera wanda yake rayuwa a cikin Sahara, baya shan ruwa kwata-kwata. Kenan kaga sun bi hanyar da su ga ƙarya Alƙur'ani. Kuma Allah ya ce waje alna min alma'i kullu shay'in hayy. Shikenan waɗansu malamai sun tafi cewa wanga abun ne makhsus, ana takhsisin sa, amma takhsiskin sa ina nafsi babu, ko takhsisikin shi bil mushahad, in an cimma wani abu wanda yayi takhsisi sai a san wannan amun ne urida bihil khusus. Amma da aka bi diddigi sai aka gano shi wannan beran da aka kama shi, ruwa sinadari biyu ke gare su, akwai hydrogen, akwai oxygen. To suhen da Allah ya yi ma wannan kusu yana ɗauke da sinadarin hydrogen, iskan da yake shaƙa oxygen. Ashe lokacin da yake shaƙar iska ya haɗa da hydrogen kin da gare shi sai a samu ruwa. Kun yi kaɗan ku gano kuskuren Alƙur'ani. Ga matsaloli kuma saura ba a faɗe su ba. Matsala guda a bari mu sa cikin fiqhu mu dan sa wani abu, tunda mun ce lokacin can an samu nan da an samu nan, to bari mu dan ƙara guda ko cikin fiqhu ba mu ɗauki qadaya al-mu'asira. Me hukuncin mutumin da kun san ana yin grève ko a ce ba a cin abinci in an kama mutum gidan kaso, ko ba ku ji ana grève ta cin abinci ba? To ni ban taɓa ji ana grève ta shan ruwa ba, yajin aiki da shan ruwa, yajin shan ruwa akwai. To idan ma mutum yayi yajin shan ruwa, me hukuncin sa? Ya kashe kansa. In ya kashe kansa jahannama, wala taqtulu anfusakum. Yanzu malamai suna bincike kan wannan qadiyya kan al-intihar, domin rayuwarka ba taka bace, Allah ne ya baka aro, jikinka ba naka ba ne, baka da izinin ka kashe kanka, Allah ne yake da izinin ya kashe ka. Mas'ala ce ta ruwa ta shigo ciki. Daga cikin mas'aloli akwai wani abu da ya zo a wannan zamanin, abin da ake kira recyclage. Shine ruwa waɗanda a cikin douche ko toilet ko salga, yanzu sai a yi musu tiyo, Sai su yi sama. In sun kai sama, a wani injin sai ya tace su. Shin waɗannan ruwan ya halatta a sake aiki da su ko bai dace ba? Ruwan dush sai su yi sama, sun je can akwai wani injin sai ya wanke su, kuma sai a dawo maka da su, ka sha kuma ka yi wanka. Laraba zabar ma suka ce mata kau. Yanzu malaman fiqh da usulul fiqh suna nan suna bincike akan wannan ƙarƙashin alistihala. Alistihala da haƙar mina, idan abu ya canza, in dai ruwan nan suka canza, ai asalin ruwan da muke.